Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. A yau kuma mun zo muku da ɗaya daga cikin labaran da suka yi yawo a duniyar intanet a shekarun baya. Wannan labarin ya fara zuwa intanet ne a ranar 21 ga watan 2 shekara ta 2017. Ga labarin kamar haka tare da ni Admin 9 mai gidan tara daga nan Admin 9 TV da take kan YouTube. Baƙon dare. Wata rana da daddare a cikin kwanakin ruwa a shekara ta 1954, ruwa ne kawai yake ta zubowa daga sama, sai kuma walƙiya da take ta haskaka sararin samaniya, ga tsawa mai firgitarwa, ga kuma dare ya tsala. Amma sai ga wani mutum shi kaɗai yana tafiya a ƙasa a gefen titi. Kana kallon mutumin zaka gane cewa yana jin sanyi a jikinsa saboda a takure yake tafiya. Mutumin yana neman gurin da zai fake da kuma abincin da zai ci. Haka mutumin ya yi ta tafiya a ƙasa har zuwa lokacin da ya zo kusa da wani ƙaton gida na alfarma. Mutumin ya kalli gidan sai ya ga kamar gida ne da babu kowa a ciki, don haka sai ya je jikin ƙofar gidan ya ƙwanƙwasa. Ai kuwa ƙwanƙwasawa farko sai ga an buɗe ƙofa. Ana buɗe ƙofa wani mutum ya fito ya ce masa me yake faruwa? Sai ya ce na zo wucewa ne, amma kuma ina matuƙar jin sanyi, sannan kuma ga yunwa da ta addabe ni. Shin ko za ka sauke ni a matsayin baƙo ta yadda zan kwana a nan? Gari na wayewa in tafi. Mutumin ya ce masa bismillah shigo. Baƙon ya shiga cikin gidan sai ya ji hankalinsa ya kwanta. Mai gidan ya ce ina zuwa. Bayan wani ɗan lokaci sai mai gidan ya dawo ɗauke da baƙin shayi da abinci ya miƙa masa, sannan ya zauna suka riƙa yin hira. Suna hira suna cikin hiran ne baƙon ya gane cewa wannan mutumin shi kaɗai ne yake zaune a cikin gidan. Babu mata, babu 'ya'ya, babu mai aiki. Daga shi sai karensa da kuma magensa wato kyanwarsa. Sai mutumin ya miƙa ma baƙon rigar sanyi, sannan ya ce masa ga wannan ka lulluɓa ka yi bacci a nan zuwa gobe. Baƙon ya yi farin ciki sosai kuma ya yi godiya, sannan ya kwanta. Da gari ya waye mai gida ya farka daga bacci sai ya doshi ɗakin da baƙon ya kwana a jiya da daddare, amma sai bai ga baƙon ba. Ya bincika dukkanin ɗakunan gidan amma babu baƙo, babu alamarsa. Da ya ga bai gan shi ba sai ya raya a ransa cewa wannan baƙon kunya yake ji, shi yasa ya yi tafiyarsa tun da safe kafin in farka. Sannan mai gidan ya shirya domin ya fita zuwa wani taro da za a yi. Taro ne na baje kolin hotunan wasu shahararrun mutane da aka taɓa yi a duniya, wanda wasu hotunan ma zane-zane ne tun na da, tun wani ma hoton ya wuce shekara 1000, saboda an yi sa ne tun kafin ma a fara yin hoto. Da ya je taron sai ya tsaya yana kallon Da ya je taron sai ya tsaya yana kallon hotunan ɗaya bayan ɗaya. Ai kuwa yana cikin kallon hotunan ne ya ga wani abu mai matuƙar ban mamaki. Abin da ya gani sai da ya sa ya tsaya cikin mamaki da razani tsawon wasu 'yan mintuna. Ba komai ya gani ba illa hoton mutumin nan da ya baƙunce shi a jiya da daddare. Nan da nan mutumin ya tambayi wani mutum da yake gefensa ya ce masa wannan hoton waye? Mutumin ya ce wannan ai wane ne, kuma ya mutu sama da shekara 200 da suka gabata. Mutumin ya ce wannan abin baƙin ciki ne, yaya za a yi haka ta faru bayan ya kawo mini ziyara jiya da daddare har ma ya kwana a wajena? Wancan mutumin ya saki fuska ba tare da rigima ba ya ce ba mamaki wani ne mai kama da shi ka gani, shi ya sa kai kuma kake tunanin ko shi ne. Mai gida ya ce wannan babu makawa shi ne, domin hatta taban da na gani a jikin fuskarsa a jiya da daddare, to yau ga taban nan a jikin hotonsa. Mai gida ya ƙara duba jikin hoton sai ya ga wani rubutu da aka yi a jikin hoton. Rubutun kuwa taƙaitaccen tarihin mutumin ne. A jikin rubutun ne Ya ga an faɗi gurin da kabarin mutumin yake da kuma inda aka binne shi, cewa an binne shi sama da shekara 200 da suka gabata. Nan fa mai gida ya yi sauri ya tafi maƙabartar don ya tabbatar da gaskiyar abin da ya faru. Amma fa kana ganinsa za ka gane cewa a tsorace yake. A lokacin da ya isa wajen da aka ayyana kabarin yake, kawai sai wani abin mamaki ya faru wanda za a iya cewa bai taɓa faruwa ba a baya. Don kuwa rigar sanyin da ya ba wancan mutumin a jiya da daddare ita ce ya gani a kan kabarin. Ya ɗauki rigar ya tabbatar da cewa rigarsa ce. Ya tsaya yana ta dube-dube a gurin, can sai ya hango wani makiyayi a gefen maƙabartar. Sai ya je ya ce ma mai kiwon, ko ka san mai wannan rigar? Makiyayi ya ce, ta wani mutum ne da nake gani yana wucewa ta nan da buta cike da ruwa a hannunsa a duk lokacin sallar farilla. Amma yau ce rana ta farko da na gan shi da wannan rigar, wato a lokacin sallar asuba. Na daɗe da sanin mutumin, amma kullum yana wucewa a gefena sau biyar ya shiga maƙabartar nan, amma bai taɓa yi min magana ba. Nan fa mai gidan ya yi shiru tsawon wani lokaci, sannan ya shiga cikin maƙabartar ya yi ta bincike ko zai ga mutumin, amma bai gan shi ba. Sai makiyayin ya ce masa, kar ka wahalar da kanka, ka jira shi mana zuwa lokacin sallah azahar, domin tun da nake ban taɓa ganin lokacin sallah ya yi ba, ba tare da ya zo ya wuce ta nan ba. Sai mutumin ya samu guri ya zauna yana jira. Lokacin sallah azahar na yi sai ga mutumin ya zo ya wuce da 'yar butarsa. Sai mutumin mai gidan kenan ya riƙa binsa a baya don ya ga inda zai je. Ai kuwa mutumin na fara tafiya a cikin maƙabarta sai ya ɓace ma mai gidan wanda ke bibiyarsa a baya. Mai gidan ya yi ta yawo a maƙabartar yana kiran ɗan mutumin nan, ɗan mutumin nan, saboda bai san sunansa ba, amma sai ya ji shiru. Haka ya zauna yana jiran lokacin sallar la'asar. Ai kuwa lokaci na yi sai ya hango mutumin ku da 'yar butarsa ya doso maƙabarta. Tun daga nesa ya riƙa kiransa, amma mutumin ko waiwayo shi bai yi ba, balle kuma ya yi masa magana. Haka ya yi sauri ya bi shi kusa da kusa har sai da suka shiga maƙabartar. Sannan ya ga mutumin ya samu guri ya zauna yana arwala da tafasasshen ruwa da yake cikin butarsa. A duk lokacin da mutumin ya zuba ruwa a jikinsa, sai naman jikinsa ya zagwanye. A haka ya riƙa arwalar, namansa na zubewa ƙasa. Bayan ya gama arwala sai ya fara sallah. Yana sallah amma wasu ɓangarori na jikinsa kwata-kwata ba nama, saboda naman ya riga ya zagwanye, ga ƙasusuwan nan a waje. Bayan ya gama sallah sai mai gidan ya tambaye shi, me yasa kake zama a nan? Shin wai kai mutum ne ko ko aljan? Sai ya ce masa, biyo ni mu je gidana. Haka ya bi shi a baya, shi kuma yana tafiya da 'yar butarsa har suka je wani gida wanda za a iya cewa kango ne. Bayan sun zauna, sannan mai 'yar buta ya fara ba da labari kamar haka. Mai 'yar buta ya ce, ya kai wannan matashi, ni na riga na yi rayuwata ta duniya, yanzu kuma rayuwar barzaku nake yi, kuma na haɗu da wannan uƙubar ne saboda ba na yin sallah a rayuwar da na yi ta duniya a da. Nan fa mai gidan ya kiɗime kawai sai ya fice daga wannan gidan, ya kama hanya ya koma gidansa yana ta tunani. Daga ƙarshe ya yanke hukuncin zai taimaki wancan mai 'yar butar. Don haka ya shirya ya tafi aikin hajji don ya yi ma mai 'yar buta addu'a domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya sassauta masa azabar kabari. Ai kuwa a cikin shekara ta 1954 ya je aikin hajji ya yi ma mai 'yar buta addu'a.
Yayin aikin hajjin, sannan ya dawo gida. Ran nan sai ya kai ziyara maƙabarta, ya je ya jira amma bai ga mai 'yar buta ba, don haka sai ya ƙarisa ya tambayi mai kiwon nan. Makiyayi ya ce ya daɗe bai gan shi ba. Mutumin ya ce, "Tun yaushe ka daina ganinsa?" Makiyayi ya ce, "Na daina ganinsa ne tun a ranar da ka zo nan ka ce min za ka je aikin hajji." Haka mai gidan ya tashi ya koma gida. Wata rana da daddare yana bacci sai ya mafarki ya ga mai 'yar buta yana ta yi masa godiya. Wannan kenan. A taƙaice dai wannan labarin yana ƙara nuna mana muhimmancin sallah da kuma yadda a yanzu muke da damar yin ta, da yadda nan gaba za ta zama muna son mu yi amma ba hali saboda mun shiga kabari. Ba ma sallah kaɗai ba, har sauran dukkanin ibadu da ayyuka na samun lada. Ni Admin Nan ina muku godiyar kasancewa tare da mu daga nan Admin Nan TV da take kan YouTube. Sai ku kasance da mu a labarinmu na gaba.